Jama'a, gobara daga kogi maganin ta sai dai Allah. Jama'a, ku tsaya ku ga wani abin mamaki, ku tsaya ku ga wannan alajabi. Wuta ce ta taso wa 'yan adawan Najeriya. Jama'a, wannan ba da kuke gani ya fito ana take mai baya, al'umma dandazo suna mai waye suna sai kai sai kai. Tsohon shugaban Najeriya ne Goodluck Jonathan, yau yau ɗin nan a garin Abuja, wanda mutane suka dandazo, suka yi zanga-zanga, suke kiransa ya fito takarar shugaban kasa. Amma jama'a, kun san cewar idan Jonathan ya ansa wannan kiran cewar zai fito takarar shugaban kasa, a wace jam'iyya zai yi? Jam'iyyar NDC, wacce Peter Obi da Kwankwaso suka je suke son za su takara. Kun san wata rigima? A sai jam'iyyar mata Jonathan ce, jam'iyyar Jonathan ce. Wato wannan shine ainihin cakwalkwalin bana, jagwalgwalin bana babu mu, da madama bana babu mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato malam, kada ka sake, kada ka bari ka ce wai kai mai dabara ne, mai lissafi ne. Lokacin da madugun da riko Kwankwasiya muke cewa birki ya tsinke, motar nan birki ya tsinke, birki ya tsinke, makafin garinmu ta suke cewa oga lissafi ne, lissafi ne irin na siyasa. Yau ga oga lissafi ya ƙwace masa. Yanzu wannan wutar da ta taso musu ta Goodluck Jonathan ɗin nan, duk da Goodluck Jonathan ya ɗan yi shagube a gurin, ya ce kuna ta ce in fito takara, amma fin rabin kuma ku da ƙuri'a. Shi ya riga ya gane cewar taron 'yan siyasa irin in taro taro irin wanda ake jihohi jihohi ɗin nan, in shi ne zai sa ɗan takara ya ci zaɓe, to ya san shi da ya ci zaɓe a zamaninsa ba irin taron da bai gani ba. Amma a ƙarshe mai girma tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya rinta shi da ƙasa. To jama'a, halin da ake ciki yanzu, za a iya samun tiket guda huɗu. Na farko shine Tinubu da wanda ya ɗauka mataimaki, musamman Kashim Shettima, wanda shi ake wa tunanin cewa zai ɗauke shi mataimaki bayan an tsayar da ɗan takara. Sannan sai Goodluck Jonathan, ana ganin cewar zai zo ko jam'iyyar ADC ko kuma ya fito jam'iyyar PDP ya takara, shi ma ya ɗau mataimaki daga arewa. Sannan ga Peter Obi, wannan Rabi'u Musa Kwankwaso yake ƙoƙarin ya kwaso mana shi. Mu da muna jiran muga ta ina Kwankwaso zai fara tallata mana mai malafa. Kun gane ko yadda zai fara tallata mana mai malafa? Wannan tiket din ma gashi nan. Sannan Atiku shi ma ana tunanin zai ɗauro Rotimi Amaechi, wanda za su yi takara a ADC. Jama'a, mai girma Bola Ahmed Tinubu fa ya riga ya raba masa aiki. Sannan ga mai ganyen rogo, gwara Ƙauran Bauchi. Ni duk cikin su na fi ganin hankalin Ƙauran Bauchi, mai gonar rogo ɗin nan, mai ganyen rogon nan. Dan haka jagwalgwalin bana babu mu, da madamar bana babu mu. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.
Babu wani mahaluki duniya a Najeriya wanda yake ba jam'iyyar APC gudunma da ƙoƙarin haɗa kai da ƙoƙarin cewa ya ga Bola Ahmed Tinubu ya ci nasara, ya dawo bisa mulki shekara ta 2027 kamar Sanata Abdulaziz Yari Abubakar Marafa Sokoto. Babu shi. Kuma na ƙalubalanci duk wani ɗan arewa ko ɗan Zamfara ya zo ya faɗa wace gudunmawa yake bayarwa domin Tinubu ya zarce. Wallahi tallahi ba da na sanin magana da zan faɗi yanzu, kuma ba ni gudu a mai man da martani, ko ina ina iya ba da hujjoji gamsassu cewa wallahi ga hanyar da Matawalle ya bullo, wallahi ta yaƙi da Abdulaziz Yari, ta yaƙi da mu magoya ba Abdulaziz Yari, ta yaƙi da masoya Abdulaziz Yari, ta yaƙi da wanda ƙauna Abdulaziz Yari Zamfara da wajen Zamfara, to wallahi ba zai hawa mai ɗa mai ido ba, domin ya nuna ƙarara bai son Bola Ahmed Tinubu ya zarce karo na biyu. Domin in har dai wani wanda yake da dangantaka da shi ya iya ya sayi fom domin ya kalubalanci kujerar Sanata Abdulaziz Yari don a tozarta shi, to ina da tabbata muku, wallahi tallahi ba masoyi jihar Zamfara ba ne, ba masoyi Tinubu ba ne. Babu wani mai arziki ko ɗan kasuwa ko ɗan siyasa ko ma'aikacin gwamnati wanda yake hidima al'ummar jihar Zamfara kamar Abdulaziz Yari Abubakar. Babu wani ɗan jam'iyyar APC wanda ka wahala yake hidima da mutanen jam'iyyar APC na jihar Zamfara, na arewa maso yamma da arewa maso gabas da Najeriya baki ɗaya kamar Abdulaziz Yari. Ban tara sani ga Allah ba, astaghfirullah, astaghfirullah, amma ina mai tabbata maka, wallahi tallahi billahi, Abdulaziz Yari Abubakar gando ne cikin.
Yau ya fita APC, ba ƙaramin hasara Bola Ahmad Tinubu zai ba. Maganan ma ya dawo zaɓe karo na biyu, wallahi tallahi ni ina ga maka bisa alƙaluma da ƙididdigar da ne yi, to akwai yiwuwar in Abdulaziz Yari Abubakar yau ya ta APC, APC na iya rugujewa kuma Tinubu ba zai dawo mulki karo na biyu ba. Ban tare da astagfirullah, amma haka nake gani bisa ga irin gudunmawa da ke ba da. Sannan babu wani mai arziki ko ma'aikacin gwamnati ko ɗan siyasa wanda ko ɗan kasuwa wanda ya ciro kuɗi, ko wani kasuwanci ne, ko ga gwamnati ya same su, ko tsayi ya same su, ko sato su yi, wanda na ji labari a Najeriya ya sai motoci masu silke ne kunkuru guda 14 ya kai a jihar su. Abdulaziz Yari Abubakar ya sayo motoci, ya ba da oda masu kunkuru, masu sulke, wanda duk wani ɗan ta'adda duniya na tsoron su, kan naira na gugan naira, naira miliyan 750 sun ka kama, naira na guga naira, naira miliyan 10,500, shi ne 10.5 biliyan naira. Ya ce ko waɗanda ƙananan hukumomi da muke da su guda 14 aka yi ɗaya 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 ɗaya. Ai da yana gwamna bai yi ba, shi ba gwamna ba ne, shi ba shugaban ƙasa ba ne. Don ni ban ga wanda gwamnatin tarayya ba, ko shi ministan tsaro din, matsayin shi na ministan tsaro, ƙwara guda biyu ko uku da ji an ce a gwamnatance ma ya kai ƙananan hukumomi ko kuma ya kai garinsu. Amma yawa ce ta ƙaramin kuma mulki ta Maradun, cikin garin Maradun babu inda za ka hita kilomita 5 ka ce gona ko kilomita 2, barayi ba su ɗauke ko ba a kashe ka ba. Amma wanda ya zo ya sai APC armored personal carrier vehicle guda 14 at the cost of 10.5 billion naira ya raba. Yau a waye gari a ce wai shi aka so a yi bita da kulli, a so kashin kaji ko kashin shanu a yaba mishi gaba baya da a nuna ba mutumin kirki ba. To kai ne kai ka ce za a kawo 'yan sojojin ruwa fiye da shekara guda yanzu da wata 5, tun Disamba 2004 yawan ga alkawari, har yanzu ko 'yan kamun kihi, masu kamun kihi cikin wannan dam 2,000 ba a kai cikin dam ɗin Maradun ba. Amma wani yana ƙoƙari ya ga cewa ya za a lalabo matsalar tsaro ɗin ga kana son ka kassara shi, ana so a tozarta shi, saboda an ga mutum ne mai kunya, mutum ne mai yahiya, mutum ne mai kawaici, mutum ne mai taimako.